Amma kuma da yaron ya taso, sai kasance kawai ƙwallo yake ra'ayi. So sai na ga to, tunda abin da ke ra'ayi kenan, gwanda in bashi support. Kusan zan ce wani yana daga cikin abin da za
Sarki Ali Nuhu, me yasa ka dakatar da ɗanɗanka Ahmad Ali Nuhu daga yin fim?
Dan ta ni so nake ya gaje ni ya yi fim. To amma kuma da yaron ya taso, sai kasance kawai ƙwallo yake ra'ayi. So sai na ga to, tunda abin da ke ra'ayi kenan, gwanda in bashi support. Kusan zan ce wani yana daga cikin abin da zamani ya zo da shi wanda iyaye da yawa mun fahimta. In ka ga ɗanka ko ‘yarka suna son kaza, shi suke so su yi, kawai abin da aka yi ƙoƙarin yi shine ka zama kamar jagora, ka kuma ba su ƙwarin gwiwa. Wannan shine dalili.
To me yasa ka dawo da shi gida bayan ka kai shi Turai?
Ba mai da shi gida ne ba, har yanzu yana nan akan bakarsa na yin bal. To lokaci ya yi da ya kamata a ce ya shiga a makaranta ya fara karatu. To kuma sai kasance shekarunsa yanzu 16 da wani abu ne. So dole sai ya kai 17, kuma zai kai 17 cikin May. So admission ɗinsa sai September. Idan lokacin yi, zai dawo zai ci gaba.
Amma duniya tana kallon cewa kai ne ka hana Ahmad yin fim.
To abin da na faɗa tun farko shine ni nake so ya fim, shi kuma bal yake so yi. So kuma wani abu game da rayuwa shine kar ka tilasta wa yaro akan lalle lalle sai kaza zai yi. So ka bar shi, wato ya kasance ya samu ra'ayi na kansa na kaza yake so ya ɗin. To wannan shine dalilin da ya sa za a ga cewa bal ɗin ya koma ya bar fim. Ba ni ba ne na ce ya bar fim. Dantani ne yanzu ma ana son yi fim da shi.
To me yasa ka dakatar da ita Fatima ‘yarka daga yin fim?
Fatima tun tana shekara 13 ta yi deciding cewa ba ta so ta fim. Fatima tana son ta karanci international relations. Yanzu haka tana aji, ta kusan gama 300 level ma, ta kusa shiga final year a international relations. Kuma alhamdulillah, da muka bata ƙwarin gwiwa a wannan fannin, ta kasance ma tana ɗaya daga cikin ɗaliban da a ajin su CGPA ɗinsu ma ya fi yawa, ya fi ƙarfi. So duk wannan yana da cikin irin wato goyon baya da zaka ba wa yaro akan abin da yake so, sai kuma ka ga an dace insha Allah.
Sarki Ali Nuhu, ya kake ganin makomar Kannywood nan gaba?
Abin da zan ce shine ai masana'antar kullum ci gaba take ƙara samu. Musamman ma da yake yanzu irin su Netflix, Amazon sun shigo harkar a nan gida Najeriya, kuma har ya kai yanzu hankalinsu ya karkato films ɗin Hausa suke so. Kun ga da a ce an samu sarewar gwiwa, an ƙi ci gaba da yi kamar yadda ake yau da kullum, da ba a kai wannan matsayin ba. Sannan wani abu da ya faru, kusan idan aka ga yanayin canji da ake da shi yanzu, taurarin ma in ka kalla ka ga sababbi ne yanzu wanda suka fito suka samu ɗaukaka. Wasu suka yi joining ɗin waɗanda suke nan tuntuni dama, wasu kuma maybe sun ma bar masana'antar sun koma ga wani abu sakamakon ci gaba da suka samu a wannan fannin daban-daban. So duk wani abun abu ne na ci gaba. Sannan tsarin yanzu ya koma wani irin tsari wadda yadda ake ko ina a duniya haka yanzu a dinga yi a Kannywood. Misali, dama yawanci kaman kuɗi da za a ce an saka a cikin project an yi shi yana daga cikin abin da ke ba da matsala. Sannan kuma idan an gama ɗin, yadda za a yi kasuwancinsa. So su kuma wannan suna da structure da ake bi dama a yi kasuwanci. So kuɗi ko nawa ne ka sa, ga hanyar ka da ka iya bi ka fito dawo da su.
To maganar satar fasaha fa ga masu yin satar fasaha?
Ita kusan kowane project da yanzu mutum ya yi, za ka ga akwai sanarwa da mutum yake rubutawa a ciki kafin a fara na hakkin mallakarsa ne, kuma ba zai so a ce wani ya ɗauka ba tare da ba izini ba. To inda ma abin ya yi sauƙi yanzu, da yake ba harka ake ta irin ta VCDs ba da mutum zai iya ɗauka kawai ya je ya copies ɗinsa ya riƙa sayarwa. Akan irin wannan platform suna security yawanci, wadda kuma kai a matsayin ka na mai yin fim, in ka riga ka sai musu da hakkin mallakar, alhakin su ne su kuma su tsaya su duba wani abu da ya shafi sata fasaha. So abin ya zo da sauƙi yanzu saɓanin yadda yake a da.
Assalamu alaikum. Idan ka san ka kalli wannan bidiyon, ka yi mana share, sannan ka danna mana like. Ka yi mana subscribing, sannan ka yi danna mana alamar ƙararrawa. Za mu saka gasa a YouTube account ɗinmu. Gasa mai tsoka. Gasa mai tsoka, saboda haka ka yi subscribing, a duk lokacin da muka ɗora bidiyo za ka gani. Kuma za mu sanar da gasar a YouTube account ɗinmu.
Mun gode, mun gode. Naku har kullum MJG.